Masu kallon mu, da fatan dai ba ku manta ba kuma ba ku yi nesa daga akwatunan ku na talabijin ba. Taken shirin namu na yau shine dai wato a subul da baka ko kuma yasasshen zance ko kuma sakin baki a faɗi abin da aka ga dama, wanda bakon namu yana ƙoƙarin bayyana muna wato yadda al'amarin yake kasancewa. Tuni dai mun riga mun faɗaɗa wato ainihin maudu'in namu, da fatan za ku biyo mu don ganin menene abin da za mu fitar na sakamako zuwa gare ku. Mallam Sani, muna maka barka da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kafin mu je hutun rabin lokaci, mun fara tsokaci game da irin yadda manhajar sayan hannun jari a cikin harkar siyasa take yawaita, musamman ga 'yan takara ko kuma takardar shaidar tsayawa takara a mataki na shugaban ƙasa, ɗan majalisa ko ma wani iri ne. Tun daga wannan kuɗin da ake sakawa, kai ka san mai hankali yana ji ya san cewa lallai zubin adashi ne aka yi.
Akwai ranar ɗauka.
Akwai ranar ɗauka. Saboda galibi kashi 80 in dai za su cire kuɗinsu ne su sai wannan takardar ta shaidar tsayawa takara, ba su da wayannan kuɗin. To amma sai a yi haɗin gwiwa. Daga cikin abun da zai alanta mana haka, waɗansu jihohi idan muka koma a tarayyar Najeriya, irin jihar Niger da wato ainihin jihar Kaduna, za ka ji a matakin kujerar gwamna ana cewa wasu ƙungiyoyi sun yi haɗin gwiwa sun siya wa wayannan gwamnonin tikitin ƙara tsayawa takara. Kaga wannan kai tsaye yana nuna ma cewa kuɗin suna da yawa da mutum baya iya ɗaukar takalihun sayan wayannan abubuwan. Wannan duka yana komawa ne ƙarƙashin faɗaɗuwar maganar mu akan wato sakin harshe, wanda duk ta hanyar sakin harshe ne al'amarin ya kai ga wato kaiwa wannan mataki. Allah Sani, idan muka dawo cikin wannan magana ta sakin harshe da ta kawo mutane a cikin wannan juyin halin da juyin juya hali ake cewa Na siyasa, wani irin sakamako za mu fitar da za mu iya isar wa 'yan uwanmu domin ɗaukar izina akan sanin abubuwan da suke gudana a cikin al'ummar mu ta Hausa da yadda za mu shawo kansu?
siyasa ba. Wato abin na farko da muke magana a kai, wanda za mu ɗora a kai mu koma baya, shine al'umma da muna dawowa muna yi wa kanmu adalci. Muna yi wa kanmu adalci a rayuwa. To wayannan abubuwan ba za su faru ba.
Kamar ya za mu yi wa kanmu adalci?
Adalcin a nan shine kuna tare da mutum a gida ɗaya, unguwa ɗaya, gari ɗaya, ya fito takara, kuna kallonsa. Yana fitowa takarar nan, kafin a ce ya yi rabin abin iya kwanakin da zai ko shekarun da zai yi, ya mallaki dukiya da kadarorin da kun san cewar wa'annan sun ninninka abubuwan da ya kamata a ce ya samu a cikin wannan tafiyar da yake yi. Ku da kuke tare da shi kun san haka. Maimakon ku kyamace shi ta dalilin wannan aiki da ya yi, ku kyamace shi, ku guje shi, ku nisance shi, ya ji abin ya mishi daɗi, sai kuma ya zamanto kun dawo kusa da shi. Ta ya za a yi mutum ya zo ya kashe ma uwa, ya kashe ma uba, ya kashe ma dangi, still kuma yana ƙoƙarin kai ma ya kashe ka? Sannan wai idan ka gan shi kana Allah ya taimake ka, Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya kiyaye ka, Allah ya maka wane ne. Ya za a yi wannan mutumin ya ga mutuncinka, ya gane cewa ma kai matsayin mutum kake ko ba dabba ba? Ai dabba ne kai. Saboda ya yi amfani da wannan abubuwan. Kuma wai mutum ya zo, kun zo kun zaɓe shi a zai maku aiki. An turo masa kuɗi daga federal government an ce ya aiki. Ya zo a cikin aikin nan zai yi aiki kaso 10, sai ya kaso 1, ya riƙe 9. Still kuma wai kuka fito gidan rediyo kuna cewa wai Allah mun wane ya yi abu kaza, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, sannan muna roƙonsa ya taimaka mana, ya taimaka mana, akwai wani guri da zai zo ya gyara. Wannan ba magana ake ta taimako ba, ba magana ake ta magiya ba, magana ake yi kawai ta hakki. Hakkinsa ya ɗauka, naku ya ɗauka ya baku. Shi sa tun farkon maudu'in da na fara muka yi magana akan ɗora al'amari a inda ba nan ya dace ba, asalin shi ya kawo wa'annan taɓarɓarewar al'amura. Yayin da mutum yake matsayinsa na shugaban inda kake, mu'amalarka da shi shine idan abokinka ne, idan kun haɗu da shi a waje, kai mai mu'amala ta abokinka ne. Ba maganar ka gaya masa maganar da bai dace ba. Yanzu bari in tuna wata kissa, duk da ni labarin ta na ji tunda bana nan, marigayi Sheikh Abubakar Gumi da a lokacinsa Shugaban ƙasan da yake shugabanci a wannan lokacin yake ba da tarihin rayuwarsa. Ya ce idan ya baro gidan gwamnati ya zo gida zai huta, mutum ɗaya ne idan ya ji an ce na sallama da shi, gabansa yake faɗuwa, hankalinsa yake tashi. Ya kace saboda me? Ya ce shi ne idan ya zo zai tunatar da ni Allah, zai tunatar da ni shari'a, zai ce min kuma in ji tsoron Allah akan wannan mulki da shugabanci da Allah ya bani. Abu na ƙarshe shine idan na ɗauki wani abu na bashi ba zai karɓa ba. To ka ga me wannan kalmar akwai yasasshen zance a nan?
Babu.
Babu. Amma yanzu fa idan mutum ya zo, na farko za a ce yallaɓai ranka ya daɗe, ai duk eriyan nan kai suke yi. Mutanen nan gaba ɗaya sun ce sai kai. Saboda haka insha Allahu gobe za mu zo maka da su.
Na fadanci.
Sannan idan ya tashi zuwa sai ya samu wasu mutane. Misali idan kana wakilcin wani gari daban, sai a je wani inda ma mutanen da za a ɗebo ba 'yan inda kake wakilta ba ne ba. Kawai za a je a ba su kuɗi, duk mutum ɗaya kaza, duk mutum ɗaya kaza. A taro mutane a zo a zauna, a kirawo 'yan jarida su zo su haska, a ce wa'innan mutanen mutanenka ne, suna yin kaza. Su ma kansu 'yan siyasar fa, mutum sai ya zo ya fitar da budget ya ce ya yi aiki guda 50. Ga su nan an fara, an fara, amma insha Allahu kafin ya gama wa'inda za ka tabbatar an yi ba za su wuce 10 a cikin 50 ɗin nan ba. So kaga a nan wa'inne irin maganganu ne kuma ku da ake faɗa wa maganan nan ku kuke kallo kuke ji. Wai sai ya tashi gobe zai dawo, sai a samu wani wanda ya iya zance, ya iya magana, ya zo ya ringa ƙarya yana rantsuwa. Wallahi sai an yi kaza, wallahi an yi kaza, wallahi za a yi kaza. Idan wani ya zo ya faɗi ga gaskiya yanda abin yake, maimakon a fito a yi magana sai kuma a fara bincike kamar yadda ka faɗa, a ringa sharri, ana ƙage, ana faɗan maganganu dai marasa daɗi. Ni abin da nake gani, mutum ko uwarsa ba aure ta haife shi, ko ma wane irin mutum ne shi a matsayin abubuwa na marasa kyau, in dai abin da ya faɗa gaskiya ne, to menene illar an haife shi ba aure da abin da ya faɗa?
Babu.
Babu alaƙa. Kowanne zaman kansa yake. To amma me, saboda mu an ruɗa mu, an tayar mana da hankali, an sa mana tunaninmu gaba ɗaya ya tashi. Wannan abun da muke ciki, halin da muke ciki fa, ka daina rarrabewa da mai ilimi da mara ilimi. Yanzu a harka ta irin wannan mu'amala yanzu ba a bambance mai ilimi da mara ilimi. Duk an ruɗe tunaninmu. Wanda yake da ilimin ya ji ba zai iya ba sai dai ya koma gefe. Saboda kana shigowa za a ɓata rayuwarka, a lalata maka rayuwa, ka ji cewar kana nadamar. So yanzu abin ba za a bari masu mutunci su shigo ba saboda an ruɗe tunanin masu hankali a kai. Da a ce masu hankalin an ba su da tunaninsu, masu mutunci za su iya zuwa su zo su ja ragamar abin. Amma in dai aka ga mai mutunci ne kai ka zo da mutunci, insha Allahu sai an san yanda aka yi da wannan harshen na al'umma an ɓata ka, an sai ka ji ka yi nadamar cewa dama baka zo duniya ba.
Subhanallah.
Zan ba zan manta ba, akwai wani malami da ya taɓa yin haka. Abin yayi yawa na cin kashi na 'yan siyasa, ya zo ya shiga siyasar. Da ya tashi ya fara yin siyasar, da aka zo aka tashi mai sharri, aka ringa yaɗawa a duniya, wane yana neman maza, wane yana wane ne, wane wane. Ƙarshe yawo ma ya daina, ya fito al'umma su gan shi ma ba zai iya ba.
To kaga idan muka yi la'akari da asalin abun nan, tushen abun da muke tattaunawa, cewa yasasshen zance, wanda a magana ka ta farko ka ce kusan duk abun da ya shafi rayuwa kusan akan harshe yake. To kaga furuci da abun da yake da alaƙa da mutuncin mutum ko da a gaban idonsa ne, yana daidai da kayi gibarsa. Daɗa balantana kuma a bayan idonsa ka faɗa, sannan a gaban mutanen da shi yana da kima a gabansu. To kaga kusan kamar fito na fito ne da Allah Maɗaukakin Sarki da manzonsa da addininsa gabaki ɗaya. Tunda daga ƙarshe kamar yadda ka faɗa yanzu cewa malami ne an san shi ko kuma mutumin kirki ne, amma kuma saboda yasasshen zance da maganar da aka jefe shi da ita ta yi tasiri a kansa har ta kai baya iya fita, domin jahilai ko wawayen daga cikin waɗanda aka faɗi illarsa ko aka aibanta shi a gabansu, duk lokacin da suka ji an ce ga wane can, to wannan abun za su fara kawo.
Za su faɗa ba.
To kaga idan muka ɗauko silsila ta ainihin wato ainihin maudu'inmu, yana da kyau tabbas mu ɗauki izina game da abun da za mu furta a baki daidai da karantarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Idan ba manta ba, akwai sahabi da ya zo ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam akan kyakkyawan aiki da zai aikata.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai annabi umarce shi ya ce masa, ka kama kanka da wannan. Sai annabi ya kama harshe. Sai ya ce, ya Rasulullahi, ta yaya za mu kame harshen mu abin da muke yin magana da shi? Bai fahimci fiƙihun da ke ciki ba.
Fiƙihun magana ba.
Sai annabi ya ce, kai wallahi Babarka dai ta yi wabinka. Aka ce wabi kamar mutuwar dabbobi da ke zuwa lokaci ɗaya, kaga awaki huɗu, biyar sun mutu yau, gobe kaza. To wabi har a cikin kayan abinci ana cewa ai damanar bana ba ta yi kaza ba, ko kuma fari sun cinye dawa ko sun yi wani abu, a ce kaza wabi. Ya ce kai dai mahaifiyarka ta yi wabinka, ma'ana ta yi hasarar haihuwarka. A ce ka kasa ka gano me nake nufi, ma'ana me za mu iya fitarwa a cikin wannan siyaƙi? Muhimmancin saƙon da Annabi ke son ke ya isar.
Saƙon Na muhimmancin harshe.
Muhimmancin kame harshe.
Kiyaye harshe.
Ma'ana ba wai ka kama shi ka riƙe ba. Shi kuma abin da sahabin ya fahimta shine ka kama harshe ka riƙe. To ta yaya za mu yi magana?
Gaskiya ne.
To ma'ana ka sa masa linzami, ya zama to yana da control, kana da yanda kake wato kiyaye harshen ka lokacin da za ka yi furuci. Kamar yadda Annabi ya sake cewa, yi haƙuri, na karɓe maka shiri, na ta magana.
Eh, ina ji, eh.
Cewa wanda Allah ya kare masa hakkin bakinsa, abin nan ƙalubalen da ke bakinsa da na cikinsa da na al'aurarsa, to ya shiga aljanna. Bakinka abin da za ka ɗauka ka saka a cikinsa ya zamanto halak ne, sannan abin da zai fito alkhairi ne. Cikinka abin da za ka saka masa ciki ya zamanto shi ma halak ne. Ka kiyaye al'aurarka ba zina. To ka san duk maganganun da muke yi ɗin nan suna daidai da shimfiɗar da kai farko. Shi ne abun da ya bani damar wato yin yawwa faɗaɗa, saboda mai kallo kar ya ji ana maganar harshe kuma ya ji an faɗa wani wuri.
Buɗe ba da ba.
Sai to ka ga maganar harshe, saboda da shi ake umarni, da shi ake hani, da shi ake sawa a yi, da shi ake hanawa a yi. To kusan wannan su ne manya manyan abubuwan da muke fuskanta. Mun ji wannan kenan a ɓangaren 'yan siyasa da kuma sauran mutane talakawa. Kowa yana da ƙalubale a gaban shi, kuma kowa yana da matsala, kuma kowa yana da laifi. Idan aka zo wurin ƙididdigar me yasa ake yin wannan. To tsakanin iyaye da 'ya'yansu ko maluma da ɗalibansu, su ma ana samun yasasshen zance da kuma rashin adalci gurin taƙaita a isar da saƙo. Ya za mu yi ko kuma me za mu iya ciratowa tsakanin musamman iyaye da 'ya'yansu kan illar yasasshen zance?
Wato a baya kowanne abu idan an ɗauko asalin shi, to nan ake gano ya aka ya lalace.
Gaskiya ne.
Idan yanda wannan yasasshen zancen ya yaɗu a al'umma har ya zama ruwan dare, idan kana yin sa ba a ganin cewa ka zama abin ƙyama ko ka zama abin Allah wadare a cikin al'umma. Wato inda aka saki lamarin, in za ka ɗauka yanda rayuwa take a baya da yanda take a yanzu, bambancin shi ne da iyaye maza su suke da alhakin gudanar da duk wani al'amari na rayuwa.
Na gida.
Duk wani al'amari na rayuwa su ne.
Gaskiya ne.
Mace a gidanta ba abin da ta sani sai ta bauta wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta yi biyayya wa mijinta.
Gaskiya ne.
Ta nuna musu tsoron mahaifinsu a 'ya'yanta, ta nuna musu tsoron Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sannan ta nuna musu cewar mutanen da suke waje, abokin babanka babanka ne, abokin wanka wanka ne, abokin ƙaninka kuma ƙaninka ne. Sannan duk waɗannan rayuwar ko zuwa yaro ya taho a guje ce mama ayi mun kaza, ce to bari babanka ya dawo. So ka ga a nan yaro yayin da ya taso zai fahimci abubuwa ƙwaya uku. Na farko, ya san cewar lallai akwai na gaba da shi, akwai wanda ya kamata ya koyi da su a cikin gida kenan. Mahaifiyarsa ta ne wa mahaifinsa biyayya. In za ta faɗi magana, za ta faɗi magana mai kyau, mai sauƙi, wanda a nan zai koyi ya tarbiyyar magana da babba yake da yaro. Yanzu zai kalli mahaifiyarsa a wajen mace mai tarbiyya, mai biyayya wa na gaba da ita.
Ƙwarai da gaske.
Zai kalli mijin babansa kenan a matsayin wani jagora. Kaga mutum ya san yana tafiya ne akan tsari da doka da oda.
Gaskiya ne.
Miji yakan ba da oda a bi, mata kuma ta yi biyayya. Kaga an hau mataki na farko a kai.
Gaskiya ne.
Mataki na biyu shine idan an fito waje me yake faruwa? Ya za ka yi da mutumin da ba shi ya haife ka ba amma kuna rayuwa tare? Wace irin mu'amala za ka yi? Sai aka nuna maka. Yayin da wani ya yi laifi aka dake shi, yana dawowa gida sai mahaifiyar ta ce ai babanka ne. Tun da ka ga wani ya dake ka, laifi kai bai kamata ka yi haka. In ka gan shi ka ba shi haƙuri. Ko kuma ni zan je har gida in ba shi haƙuri ai maka faɗa. To ka san cewar ashe ba ka da wani abu da ya kamata ka yi na iko a rayuwarka da za ka yi kai kaɗai. Sannan yayin da ka fita, abu na biyu kenan. Yayin da ka fita ka zo da wani abu cikin gida sai a tambaye ka ina ka samo shi.
Ya aka yi ka same shi? Ta wace hanya ka same shi? Kaga nan an nuna maka cewar adalci da riƙon amana da tausayi. Idan abin nan wani ne ya baka kyauta, to wannan kyautatawa ce, sai a ce to ka ce masa Allah ya sanya alkhairi, kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ka bashi hadiya zai maka addu'a. Wannan aka yi, eh, a'a, wani ne kawai ya ga yayar na ɗauka, aka ce wannan ba naka ba ne, mayar masa da kayan shi. Su kaga wayannan abubuwan su ne mutum yake tasowa. A nan yayin da yaro yana faɗan magana kamar yadda ka faɗa, ko zagi ko magana mara kyau, sai a samu bakin nashi a daka. An gaya masa cewar wannan abin ba abu ne mai kyau ba. Tun a wannan lokacin ya iya. To yanzu sai ya kasance cewar wannan shugabancin a gurin mata yake, ba a gurin maza ba.
To a maganar ka ta ɗazu cewa a nuna wa yaro ya ji tsoron mahaifinsa, wasu za su ɗauka ai shi kenan za a firgita yaron ne, ko kuma za su ma dai abun wata fassara. Shin me kake nufi a nuna masa jin tsoron mahaifinsa ko tsoron Allah? Shi dai tsoron Allah abun a zahiri yake.
Abu na farko ne, yayin da yaro ya taso ya girma, ai tarbiyya za ka ba shi. Abin da za ka fa shi mahaifi da yake kallo kullum ya san cewa wannan shine mahaifinsa, shi zai fara jin tsoro. Ka gane? Saboda shi yake gani. To kai yanzu yaro da ya fara jin tsoronka, mataki na biyu da za ka fara nuna masa, sai ka nuna mashi kai ma fa da yake kallon ka a matsayin wani wanda babu sama da shi a duniya. To kai ma kana da na wanda kake jin tsoro, sai ka ɗora shi akan ya ji tsoron Allah. Saboda idan ka fara sa yaro ya fara jin tsoron ka a farkon tarbiyya, idan ya fara jin tsoron ka, in ka nuna mashi tsoron Allah Subhanahu wa Ta'ala, to yayin da ya girma ya hankali, ya san cewar mahaifinsa idan ya sha kwana ya shiga ɗaki, mahaifin shi baya ganin shi, zai iya yin duk abubuwan da baya ganin sa. To amma Allah Subhanahu wa Ta'ala ka nuna masa cewa shi duk inda yake
yana ganin sa,
zai ji tsoron ka. To kaga kana da abubuwa ƙwaya biyu, ka ji tsoron Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka ji tsoron duk wani wanda yake kake jin zai iya maka faɗa.
To a Malam Sani, za mu sake zuwa hutun rabin lokaci. In mun dawo insha Allahu za mu ƙara shi warware waɗannan jawabai. To masu kallon mu, ku bi mu bashin waɗannan jawabai da muke gabatarwa, wanda za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, wanda insha Allahu idan mun dawo za ku ji saƙon da muke ɗauke da shi akan waɗannan jawabai. Saboda haka sai mu ce ku huta lafiya, sai mun dawo.